Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV.
To masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bakaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki da siyasa da dai sauransu, inda shirin kan gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, wanda yake daga jihar Kano, ni kuma a nan ɗakin watsa labaranmu da ke nan wato a birnin tarayya Abuja za mu tattauna tare da shi a kan wato manhajar zamani. Inda yau shirin zai mai da hankali dangane da muhimman batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki da kuma haɗin kan ƙasa, da kuma irin maganganun da ake wanda yake kawo tunzuri a Najeriya da dai sauransu. Don haka ne ma muka karɓi wato bakuncin shi Dr. Bature. Idan lokaci ya samu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wani da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Ku kasance da cikin wato kasance da mu a cikin shirin na Kaftan TV alabashi da muka dawo kuma shirin sai da tare da Dr. Bature Abdulaziz. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar da na shaida muku, shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, Dakta Allah ya masa albarka na rayuwa da 'ya'ya da kuma lafiya da kuma ganin cewar an dama da su shekaran jiya, an dama da su jiya, gashi kuma ana wato damawa da su yau. Kuma dakta ya yi tafiye-tafiye ƙasashen duniya da dama. Dakta ya samu lambar girmamawa ta daban-daban na iya shugabanci da kuma zaman lafiya da kuma abubuwa dai ga sunan nan daban-daban. In ka je ofishinsa ko gidansa, duka lambobin yabo ne a jejjere a jere a jere da dai makamantansu. Don haka ne ma muka karɓi bakoncin shi dakta din domin tattaunawa da shi dangane da taɓarɓarewar tsaro da kuma tattalin arziki da wasu muhimman batutuwa na haɗin kan ƙasa da kuma abubuwa dai da sauransu. A za mu tattauna da dakta ne ta manhajar Skype kamar da na shaida muku, manhajar zamani, wanda ni ina nan daga cikin ɗakin watsa labaranmu da kuma yaɗa shirye-shirye na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, wanda shi dakta kuma yake daga jihar Kano. Bari mu leka wajen dakta mu yi masa maraba da zuwa. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dakta, barka da rana.
Muna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. To muna yi maka barka da shigowa cikin shirin. To bari mu fara da kallon musamman ma mu jajanta maka na abin ibtila'in da ya faru na gobarar tashi a kasuwar Terminus da ke jihar Plateau a jiya da daddare. Da kuma za mu duba mu ga sha'anin tsaro da kuma yadda hukumomin tsaro suke ta wato a kai kawo domin ganin cewar an magance harkar matsalolin tsaron nan. Mun tattauna batutuwa da dama ko a makonni 2 da suka gabata, dakta ya taɓa batun maganar sha'anin tsaron nan da kuma jinjina wa su shugabannin harkokin tsaron da kuma ƙarfafa musu gwiwa da irin matsalolin da ake ganin cewar ya kamata a bi ta kan matsalolin na a magance su. Dakta, me za ka iya cewa dangane da ci gaba da ake ta samun wasu wato a matsalar tsaro daga wannan waje zuwa wannan yanki? Ga sunan da abubuwa ha yanzu dai suna nan suna da ce sun ƙi sun ƙi cinyewa. Ba mu sani ba ko wala Allah a ku a matsayin ku na masana, kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, gashi kuma ana damawa da ku yau. Menene za a yi domin ganin cewa an kawo ƙarshen waɗannan matsalolin harkar tsaro a Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A maganar harkar tsaro, abinda za mu ba ƙarfi addu'a.
Na'am.
Addu'a, mu ba addu'a ƙarfi, duk abin da ya zafi to maganinsa Allah. Duk abin da ya zafi, insha Allah rabbi sauƙi yana Bayan zafi.
Ƙwarai.
Allah ka kawo mana sauƙin.
Amin ya Allah.
Kuma wato mu ƙara yabawa shugabanninmu na ƙasa. Mu ƙara kuma yabawa jami'an tsaronmu na ƙasa, tun daga kan minista har zuwa mai ba shugaban ƙasa shawara, har zuwa kwamanda janar na sojoji gabaki ɗaya. Daga nan har mai igiya biyu ma muna jinjina musu kuma muna musu addu'a da fata na alheri.
Na'am.
Babu shakka a ƙasa idan ta irin wannan rikicewa, kamar yadda na faɗa dai, sai dai addu'a ce madafarta. A nan jami'an tsaro da kuma kayan aiki da ake da su, saboda haka tilas sai sun yi tasiri. Nan ɓangaren gabas na ɗan taɓa zance a kansu. Ɓangaren gabas ɗin nan, kamar yadda na faɗa, an taɓa yi wa Chadi wata ɓarna da bata ji daɗi ba. Ta ce ita ta ma fita daga yarjejeniyar tafkin Chadi. Kuma kamar Nijar da kake ji da gani, su ma mu da su ba kamar last year ba, kamar bara ba. Ko kaka dai akwai ɗan wani abu wanda yake da haɗi ake a haɗin gwiwa, a haɗin kai, kowace ƙasa ta zauna lafiya. Biyu kenan. Na ukunsu, shugaban da ya mai ke mai mallaki duniya a yanzu, to burinsa duk ƙasar da take hankalinta a kwance ya tashi hankalinta, ko dai ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ko ta fuskar ya ce a ba shi wani waje gaba ɗaya ƙasa guda ta zama tasa, ko dai ya ce wata ƙasar ma ta dawo ta zama state a ƙasarsa, ko kuma a ba shi dama ya ɗebi dukiyar ƙasa, mulkin mallaka dai wanda aka sani irin na da. To shi ne ya dawo da wani salo. To wayannan ƙofofi na fitintunu, shi fa yanzu na tabbata akwai hannunsa a sababbin fitintunun da suka tashi. To amma a nan ina yi wa Allah godiya, kuma ina yi wa sojojin Najeriya godiya.
Na'am.
Sojojin Najeriya, wato idan ba dan ma yaƙin da ya zama na sari ka noƙe ba ne, to sojojin Najeriya ko sojan Amerika ɗin ne da kansu za su zo nan. Allah, in sojojin Najeriya aiki a gunsu ba za su yi nasara da mu da suke nufi ba.
Na'am.
Wuyar da aka sha a Vietnam, wuyar da suka sha a Vietnam, da sai mun ba su fiye da haka. To amma duk da hakan baya da gwamnatinmu, to lokaci fa ya zo da tilas sai an tashi an yi sabuwar ɗamara. Sabuwar ɗamara. Yau da safe da na ga wani bidiyo na wayannan mutane, na yi tsammanin wannan ba na Najeriya ba ne. Amma wanda ya rubutu akan wannan bidiyon sai ke rubuta Najeriya. Amma ban taɓa tsammanin wannan gun Najeriya ba ne.
Na'am.
Amma wanda ya rubutu akan wannan bidiyon Najeriya ya sa. To wannan abu da na gani ya ɗan firgita ni. To amma abin da na gani, taro ne bai fi na mutum 3,000 ko 2,000 ba. Wanda kuma na san sojan Najeriya sun ma fi 200,000, in ma soja ne kawai, banda police, banda DSS, banda shauran civil defense.
Na'am.
A kayan aiki da kayan yaƙi, yanzu muna watan 4 ne ko watan 5? Yanzu muna cikin watan 4. Kafin watan 7 duhu, daji yayi duhu, ma'ana damuna ta sauka, wato ko a cikin amfanin gona ma mai ɓarna zai iya zama. Amma yanzu da yake ƙasa tantarwai take, ba ta da wani duhu, to ya zamana sojoji idan za su ɗaura ɗamara kuma su ja daga su yi gabas ɗin nan, lalle insha Allahu rabbi, shekara ɗaya rabi ko shekara 2 da suka wuce, sojojin Najeriya suka takura musu, tilas Suka haura wayancan ƙasashe suka laɓe a can. Kowa ya ga shekara 2, shekara 3 da suka wuce an samu sauƙi. To idan ba a ɗaura ɗamara kamar yadda minista ya je yake cewa insha Allahu rabbi, yadda fitintunin nan suka a Maiduguri yake faɗa, insha Allahu rabbi za a fidda su. To ba na shakka in Allah ya su suna yaƙi, mu muna addu'a, insha Allahu rabbi za a fidda su.
Na'am.
Kuma nan ina sake dawowa dai, tunda fitinar ta gabas daban, ta yamma daban. Ta yamma waɗansu sun yarda da cewar a zo a sasanta.
Na'am.
Kuma sasanta nan kowa a Najeriya ya ga ribar sasantawa da aka yi a taƙaice. Ga ribar sasantawa da aka yi kusan wata 3 kana jin rigingimu a Kaduna sun yi ƙasa da 90%.
Ƙwarai.
Ai wannan abu ne za a gode wa Allah. To don me wani mutum zai ce shi ba zai sasanta ba? Saboda shi ba mutanensa ake kamawa ba, masu zaɓensa kawai ake kamawa su jefa masa ƙuri'a. Ba mutanen gidansa ake kamawa ba, mutanen gidan masu jefa ƙuri'a ake kamawa. Tunda Allah ya ce sulhu, a yi sulhu. Wanda duk ya karya sulhu, ai ya karya alƙawarin da yake cikin sulhu, kuma alƙawarin da yake cikin sulhu Allah da kansa shi ne ya tsara shi.
Na'am.
Saboda haka ina ba dan na isa ba, daga gwamnoni da suke arewa, duk wa'anda suka ce sun yarda sun miƙa wuya a zo a zauna, to a saurare su. In ka ƙi sauraren su, sai ka yi shekara 5 ko 3 kana fama da su baka ciwo kansu ba. A nan ina wa Allah godiya da ya karɓi addu'ar mu, ya amsa addu'ar mu. Amsa addu'ar nan da ya tamu, an faɗi wa'yansu kacalla kacalla. In ka ji an ce kacalla, wato kwamandojin irin wayannan 'yan daji.
'Yan ta'adda ɗin nan.
Eh, ai ni ƙannena ne, ba na faɗa musu haka.
Na'am.
Yawa. An faɗi kaman sama da guda 7. Kuma a 7 ɗin nan an faɗi ɗaya ma yana da runduna ta kai 500.
Subhana.
Suka ce sai mai 300, sai mai 200 rundunar kowanne, amma rundunar wannan shi kaɗai kaga in ka haɗa sun fi mutum 1000 kenan.
Ƙwarai.
To a mutum 1000 ka zo yaƙi, ko 200 ka ci da yaƙi, ai kai ka gode Allah. Ko balle mutum 1000 nan watakila in sun zo miƙa wuyan nan za ka ci amfanin fiye da rabi sun yarda da wannan miƙa wuya. Domin su ma sun yarda cewar wasu daga cikinsu duk wanda suka miƙa wuyan nan na tabbata 'yan Najeriya ne. Tilas kishin ƙasa da imani tsakaninsu da 'yan uwa dole zai shiga zuciyarsu.
Na'am.
Wanda wannan nake jin ya karkata su suka ce sun yi saranda, suna neman a daidaita da gwamnati a gaya za a ɓullo wa daidaitawa. To idan kai kake ƙin a daidaita baka san amfanin daidaitawa ba. Kaman kai kana na ganin kaman yaƙin ka ne zai iya ciwo nasara. Yaƙin ka ba zai ci nasara ba. Yaƙi kowa ya sani yana da fuska tafi 7, kowace nasara ce. Akwai da bindiga, akwai da abinci da ruwan sha, akwai da maslaha, akwai sun fi nawa, duk yaƙi ne. Idan suka zo, wanda suka zo ɗin nan, dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, da ƙasƙantar da kaina a gare ka, ni Dr. Abdulaziz, President na Patriotic Elders Network for Peace and Justice in Nigeria. Wannan ƙungiya ce da take girmama kowane irin shugaba, ko musulmi ko ba musulmi ba. Kuma mai mulki ko a arewa yake ko a kudu yake, ita dai so take yi peace ɗin nan ya zama ko ina a Najeriya. Domin shi kansa peace ɗin ma, ai a sunaye na suna ne suka yi yawa. Akwai na peace ambassador wajen shekara ta 17 da shi. Wajen shekara ta 17 da shi, amma da kada Abin na zama kamar wanda yaƙin duniya na biyu a ga anini ya fi 40 gaban ƙirji na.
Na'am.
Kaga shi a matsayina na mai a wannan shugaban peace na Patriotic, gwamnan Katsina, kawai mu 'yan uwa ne kuma abokai ne kuma masu girmama su ne, tunda matsayi ne Allah ya ba mutum. Muna kira kar ya fatali da wannan mutanen da suka ba da haɗin kai, kar kuma ya sa mutanen da ba su san manufa ba, ba su san ma'ana ba, kai ya sa ya ce su za su yi daidaita da su. In ka sa wanda ba ɗan kishin ƙasa ba, ka sa wanda bai san manufa ba, ka sa wanda bai san ma'ana ba, to ai fatali zai da su.
Ƙwarai.
A dinga cewa ai sun ƙi yadda yadda ba. Kai da kanka yanda kake nuna kishin jihar Katsina, kake nuna kishin jihar Najeriya ga baki ɗayanta, kake nuna kishin Arewa, kai da kanka wannan daidaitawa. In ka ji ɗan katsalandan zai sako baki ya rusa ma shiri, ka dakatar da shi. Kai da kake kai ne jihar taka ce a yau, kuma nauyin jiha yana kanka a yau, ka jagoranci sulhun da kanka a tsara yadda mu muke neman mu talakawa a nema mana sauƙi 75%. 25% su ma koke-kokensu da suka ce a yi musu, su ma a yi musu, a saurare su. Asibitin dabbobinsu, asibitin mutanensu, ruwan sha. Ka san Bafulatani ya fi so ka ambaci dabbobi ko gaisuwa kuke. Ai Bafulatani ne kai ko ka sai an tambayi ya dabbobin ka, ya waye ka, a tambayi ya.
Na'am.
Asibitin alƙawari ko da alƙawarin ya fice nauyin a jiha, gwamnatin tarayya ta shigo ta kama abin, domin wannan sulhu da za a yi da wayannan mutane ya fi ƙarfin jihar Katsina kawai. Dole gwamnatin tarayya maza ta shigo cikin wannan zance, don kada ya zama na cewar wani sai tsuntsu ya kusa shiga tarko, wani ya haka da hannunsa, wani ya haka da hannunsa, ai kaga ya firgita.
Lallai ne kam.
Abun ba tarko ba ne, amma dai wani ya kusa da sulhu, sai wani ya jeho bakan magana. In ya jeho bakan magana, sai magana wannan abin ya ɓata wa wani rai. Amma inda manya da gwamna da kansa, ni a ganina da minista kuma sojojin kuma shi ne cikin su ya zama a wurin suka ji za a kauce hanya, wayannan mutane kowaye a wajen su daka matsa ko su ce ta yi fita daga taron ma, tunda ba mai kishin ƙasa ba ne. Za ka ga amfanin wannan taro a yau. Ƙarshe in sun kai su 1000, sai ka ga aƙalla bindiga 500 ta shiga hannun gwamnati. Ai ka ga riba ta ɗaya kenan.
Ƙwarai.
Riba ta biyu, wuraren da ake kaiwa farmaki, sai ka ga wannan farmakin da ake kai musu shi ma ya yi ƙasa da 75% ko ma 80%. Ai ka ga riba ta biyu kenan. Riba ta uku, akwai wanda suke so kullum su ji an ce yau Najeriya an yi kwaram a nan, an yi kacam a nan, an yi, to akwai wanda suke so su ji wannan. Wannan ma ya zama very quiet, a daina jin cewar kullum muna cikin masifar da take damu. Wannan ya kamata mai girma gwamna, wannan sulhu da wannan bayan Allah suka kirawo, a ɗauke shi muhimmiyar magana. Ba jarumtaka ba ce ni a wajena mutum ya ce ba za a yi sulhu ba, tunda Allah ne ya ce a yi sulhu, shi ya fi alheri. Ai ba dama ka ce duk jama'a idan ba dama ka ce duk jama'an ka kira su su amsa kiranka. Dole a cikin su akwai shaidanu, akwai fitina. Tun daga ga wanda ya fi kowa kira manzon Allah, tunda ya zo da hujjoji. A lokacin da ya kira, waɗanda suka ji ma ba su fi su 5 ko su 10 ba. Ka gani? Amma da ya ci gaba da kiran a zo a biyo a daidaita, kaga a ƙarshe a inda yake, inda aka kore shi garin su Makka, sai da ya zo Makka gabaki ɗaya, tunda suke ba su taɓa ganin runduna a duniya ta zo ta mamaye Makka ba. Kuma da shi shugaban aminci ne, shugaban salama ne, kuma shugaban maslaha ne. A lokacin ma sai ya duba mai gaba da shi ko mai masa mugunta, sai ya ce a je gidansa. In ya aka je gidansa, duk wanda ya je gidansa ya tsira ko da ma ya cuce. To shi yasa dole mu mai amfani da tarihin musulunci da kafuwan musulunci a kan wannan abu, kan mutum ya ɗau ra'ayinsa yana musulmi bai ɗauki ra'ayin addinin musulunci ko bai ɗauki maslahar da addinin musulunci ya faɗa ba. Tunda addinin musulunci ya ce sulhu wa sulhu khair. Kuma na gaya maka, in ba dan kar su ce 'yan tawayen ne ma shigo shigo ba zurfi nake musu ba. Su da kansu duk yanda aka yi wata 3 nan, yanzu jami'an tsaro na Kaduna nan duk inda wata daba take makwanci abin nan ɗinsu, bataliya bataliyar su, yanzu gaba ɗaya duk jami'an tsaro sun je sun ga wajen, sun san in ma sulhun nan ya karye ina za su dawo, nan za su dawo. Mu kuma in mun tashi shigo musu ta ina za mu shigo, ta ina za mu shigo. To wannan ma ina cikin dabarun yaƙi, ina cikin dabarun yaƙi. Shi yasa ɗazu ka ji na fara zan faɗi wannan kai ya zama na faɗi satar amsa, na faɗi satar amsa ga waɗanda ake sulhun da su. Saboda haka muna addu'a wannan abu da yake damun ƙasar nan tamu, ta ce ake kunno ta ta waje, akwai ta cikin gida amma ana kunno ta waje. Ta wajen nan ita tafi haɗari. Ta wajen nan motoci da nake cewa yau na gani motocin shiga daji, inda a ce Najeriya ne, sababbi kawai sun fi guda 20, kuma ainihin mayaƙa daban-daban in a ce na Najeriya ne, babur ma kawai ya fi 500 ko ya fi 1000 a cikin wani abu mai abin nan da na gani, irin abin nan da ake aikowa a waya. To saboda haka ministan tsaro mai ba shugaban ƙasa shawara, shugaban sojoji Christopher Musa, a lokaci ya yi da zai zama na cewar wa'anda mutanen nan suke firgita 'yan Najeriya da Najeriya, lokaci ya yi kuma ku firgita su, kuma ku firgita su kafin duhun damuna ya yi.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Yawwa, kafin in duhun damuna ya yi, kafin duhun ko ne.
Na'am.
Shuka ka iya gano su. Amma a yanzu ko rago ne fita daga filin gona ya gudu ya shiga ƙarƙashin bishiya kana ganin sa.
Ƙwarai.
Saboda haka muna kiran ku, shine lokaci a yanzu ku nemi kowanne da sulhu. Idan ya ƙi kuma, to ɗan ƙwairo dama ya ce ka riƙi talakawanka da kirki, a rarrashe su, a rarrashe su. In kuma sun ƙiya, to kuma gwamnatin ƙasa ku sanya.
Na'am.
Yawwa, na'am,
To wannan haka yake dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da fashin baki a ɓangaren abin shafi harkar tsaro.
na'am.
Bari mu kalli jawabin shi wato shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio, inda yake cewa wato talauci yana da matuƙar muhimmanci, shi din ma a riƙe shi hannu bibbiyu, domin kuwa za ya kalli wannan jawabi na shi wanda ya yi ta a lokacin da ya kai ta'aziyya a wajen wato a mutuwar shi Papa Roma Francis.
Waye ma ya jawabin?
Shi shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio.
Vice President?
A'a, shugaban majalisar dattijai.
Layi fara riƙe.
Shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio
Na'am.
shi ne ya yi wannan jawabin.
Cewa talauci.
Eh, a riƙe shi shi ma hannu bibbiyu, shi ma yana da matuƙar muhimmanci.
To na ji daɗi da abin ya koma daga gwamnatin tarayya kiran ya fito.
Na'am.
Talauci kamar yadda ake faɗa, mutanen da ba su sani ba, mu miliyan 230, amma wanda ba su sani ba, ba su san yadda siyasar duniya take ba, sai ka ji ana cewa an bar mutane babu aikin yi, an bar mutane babu aikin yi. To bari in gaya maka, duk duniya ba ƙasa mutanen ƙasar ta kashi 30 ko 40 cikin 100 aikin yi. Ba haka ba aikin yi, idan ka ce za ka ba da aikin yi, to ai a wajen ko kujerar nan taka da kake zaune, mutum tara da za a sa kai ne na goma, kai ne na goma a komai ba, ba wai a kujerar ka ba. Saboda haka aikin yi kamfaninnika suna bayarwa, Gwamnati tana bayarwa, amma aikin yi gwamnati sai dai ta fito, ba rabo irin na 'yan siyasa ba, rabo irin na kullum, ba zagin su nake ba, amma kullum manufar gwamnati ba ta kaiwa inda ya kamata. Ba ta kaiwa inda ya kamata. Duk abin da ka sani da shugabanninsu, yanzu misali idan za a yi wa 'yan jaridu abin kirkin da ya dace a ƙasa, bin su za a yi daidai dai, ba shugabanninsu za a kirawo ba?
Ƙwarai da gaske.
In ka kira shugabanninsu, ko ina sai ka ga abin ya kai gun kowane ɗan jarida. Haka ɗan kasuwa, haka masu masana'antu, haka haka. Saboda haka a yanzu opportunity ko dama ce ta samu wacce na faɗe ta a wancan satin. Wannan rigima da ake yi ta ƙasashen duniya, Amerika ta yamutsa ko'ina. Kuma muna ciwon kuɗin ƙasarmu ya faɗi, naira. To ai babban abin da gwamnati za ta yi, ta farfaɗo da darajar naira, ta farfaɗo da darajar komai ma. A yi ƙanana-ƙananan masana'antu, gwamnatin maza za ta ba da himma kafin ƙasashen nan manya su daidaita kansu, ya zamana cewa mun mallaki abubuwa da yawa wanda yake a nan ƙasar za a iya yin sa, ba sai lalle an je ƙasashen waje an siyo ba. A wancan satin in ba a manta ba, na ce cewa sana'o'i iri daban-daban da za a iya zamanantar da su, su iya zama na zamani har a tura su ƙasashen waje ma, banda mu ma Najeriya muna da buƙata, sun fi 60.
Na'am.
Irin wannan sana'o'i ya kamata gwamnati ta yo list ɗinsu. Duk wanda ya yi karatu a ɓangaren sana'a kaza ya zo ya kawo takardunsa, ko duk wanda yake da kamfani ƙarami a kan ɓangaren sana'a kaza ya zo ya nuna mana ya san sana'a. Gwamnati ta ɗaure gindin wa'annan ababe ƙanana, ya zamana cewar a kafa masana'antunsu yanda zai zama ba sai an fita waje ba. Irin su sola ɗin nan, ko daidaita sahun nan da kake ganin su a banza, za a iya yin, sai dai a dinga ba ma assembly ba, sai ya zama abu da yawa a nan Najeriya ake yi, abin da za a shigo da shi bai fi kashi 15 ko 20 ba. To duk irin wannan sana'o'i ya kamata a ce a yanzu gwamnati faɗa za a yi kawai a rediyo da talabijin da jaridu ba. A'a, faɗa za a yi, bayan an faɗa a talabijin da jaridu, ya zamana abin a aikace, ya zamana kowa cewar a duk abin da ka sani da shugabanninsu, manoma da shugabanninsu, 'yan kasuwa da shugabanninsu, 'yan jarida da shugabanninsu, duka wanda ka sani, to wa'annan za a zauna da su. Gwamnati ta faɗi policy da yadda take so za a tsara abin, a tsara abin. To da wannan ne kawai, da wannan ne kawai za a fidda, za a rage wa jama'a poverty, domin idan kowa yana da aikin yi. Da kuma babban aiki da na bar shi a baya, aikin gona. Yanzu jihohi da yawa suna iya yin noma sau biyu, sau uku a shekara. To duk irin wannan masu yin noman nan sau biyu, sau uku a shekara, to gwamnati ba kuɗin za ta yi ta rabarwa kamar wanda yake saran shuka yana binnewa ƙasa, ya zamana kuma ba a yi ruwa ba, ba za ta fito ba. Ko shuka a garin ku aka yi, ba a yi ruwa ba ma tana fitowa.
Lallai dai kam.
To saboda haka shi sa da sai su ba da kuɗi, a rasa wanda aka ba kuɗi. A ce an ba da kuɗin ma baya fitowa. In an ba su, to kuɗin da aka ce a bayar bai fi 20% yake zuwa inda ya kamata ya je ba. 80% inda ba nan ya kamata ya je ba, in ya je ma ba zai amfani ba. A yaran 'yan siyasa ne, mutum ya karɓi kuɗin rannan zai ɓatar da su. In kayan aiki ne, akwai mai siyan kayan aikin a ƙofar kuɗin kayan aikin, akwai munafuki ya zo da mota. To wannan injin da aka baka fa? Ya ce, to nawa za ka bani? Ya ce to ai wannan ai ƙarami ne. Ƙarya fa yake, ba ƙarami ba ne. Ya ce wannan ai ƙarami ne, kaza zan baka. Ya ce to shikenan bani, jefa shi a mota. Haka suke a ƙofar wajen. Ina police, ina SS, ina shauran CID da CIB Duk suna tsaye ake irin wannan abu. To a yanzu ba irin wannan rabon za a yi. A yanzu ba irin wannan rabon za a yi. Kowane mutum ake so a bunƙasa, masu masana'antu ne, shugabanninsu za a kira su. Zo su zauna, su ma in suka ga aka ga rabon kansu suke so su rabawa, a ce a ƙananan masu masana'antu aka ce ba ku ba. Saboda haka an kira ku don Allah da Annabi da ƙasar mu Najeriya, ya za mu inganta ta. To a yanzu komai aka yi ƙasashen nan suke Cameroon, Chadi, Niger, Mali, Burkina, Benin, yanzu komai aka yi a Najeriya, mu muna cewa wayyo abu yayi tsada. To su kullum motocinsu su ne wani wajen ma saboda wayar wuta sai an ɗaga wayar wutar suke wucewa saboda girman lodin. Kullum dare da rana suna fita da kayayyaki domin kuɗin ya zama kuɗin mu.
Subhanallah.
To sai suke ganin kaya a nan kamar sadaka ake ko kaman wawaso ake, kowa yana ɗiban rabansa. To idan wannan zuciyarsu ta mutu, su ba sa a garinsu kuma ba sa iya zuwa ƙasar waje su siyo, suna ganin ga komai a Najeriya. To wannan shine zai ɗaga production na abebai, wato ma'ana yin abebai wanda zai zama na jawo aikin yi, ya jawo arzikin da ya sa matsala. Sai ka ji taro sun faɗi magana a yi tafi, wani ba wani tsari, ba wani program, ba wani strategy da za a ɗora mutane a kai, ba wasu ma ko ma me aka yi, ba wasu mutane da aka kafa a taƙaice kamar misali a masu sa ido a kan abun duk da aka ce an ware a yi a ƙasa don gina ƙasa, masu sa ido a kai. Wannan idan misali, to kar ka ce fa na rena ka, ina ta magana akan 'yan jaridu. Idan misali 'yan jaridu ne aka fitar da kuɗi kamar biliyan 100, ana so a inganta a zamanantar da aikin jarida da biliyan 100 ko 200 ko 500 ma.
Na'am.
To a zaɓo shugabannin 'yan jarida, a zaɓo sojoji, shugabannin 'yan jarida 50%, sojoji 20%, police 20%, sauran jami'an tsaro 10%.
Na'am. Na'am.
Inda duk mutumin da aka ba shi kuɗi akan abin da ake so ya yi bai yi ba, ba a ciki har da ma alƙalai. Abin da aka ba da kuɗi a yi ba a yi ba, to dama akwai police a cikin mutane, an ba shi kuɗi kaza bai aikin nan ba, kuma akwai mai shari'a a cikin wannan tafiya da lauyoyi da komai. Haka gwamnati ya kamata ta yi a ɓangaren 'yan kasuwa, a ɓangaren manoma, a ɓangaren masu masana'antu, a ɓangaren dukkan sauran ɓangarorruka da yake cijewa. Gwamnati ta fidda kuɗi maƙudai tana yin abu kuma ba ka gani. Kuma da gaske ne wasu lokutan ana fitarwa amma ba a gani. Na'am.
To ba ga wannan, bari mu kalli a shigowar damunan bana da kuma irin shirye-shirye wadda na san cewar Dakta manomi ne kuma ɗan kasuwa ne. Ya zuwa yanzu yaya gamsuwarku da yadda ita wato ma'aikatar gona ta ƙasa da kuma ministan gona yadda suke shirye-shiryen tunkarar damunar bana da kuma shirye-shirye a ɓangaren ku manoma?
Eh, to, alhamdulillah, ni ma ina ji mai girma ministan aikin gona yana yawan bayanai irin tsari da shiri da suke yi. Amma muna wa Allah godiya, muna musu godiya, kuma muna wa shugaban ƙasa godiya, saboda duka abin da aka ce yana ba da himmar ya ga yayi, amma ya za a gudanar da shi, to shi ne muke addu'ar gudanar da shi, muke kuma ba da shawara. Yanzu muna watan 4, ya kamata duk abin da ya shafi manomi na damina ya kamata yana hannunsa. Kamar yadda Najeriya daminarta kashi biyu ce ko kashi uku, sanda za a fara ruwa a wani waje, wani waje zafin da ake yi ma kamar aka gasa gurasa saboda zafi saboda zafi. Yawwa. Wani wajen kuma sai ka ga an fara ma ruwan amma bai ƙarfi ba. To misali bari in ma misali da arewa.
Yanzu a arewa akwai jihohin da tuni ma an fara ruwan sama.
Na'am.
Akwai jihohin da tuni an fara ruwan sama. Kuma akwai jihohin da ruwan saman nan ba zai sauka ba sai a watan 5, kai akwai jihohin ma da ba zai sauka ba sai a watan 6. To kamata yayi ya zama kayan kowa na ƙwari ne, na feshin ciyawa ne, na iri ne, na taraktoci ne, an yo oda kamar 1000 ko za a raba a jihohi ko.
Na'am.
Kamata ya a ce zuwa yanzu gwamnati ta ɗau himma, kowa kayansa yana hannunsa. Amma ba dabara ba ce, kuma ana rage ƙoƙarin shugaban ƙasa da zai bayar a raba abin nan da wuri, ba za a raba ba sai a watan 8 ko a watan 9. Waɗansu ma tuni sun yi girbi ko in aka ba da shi latti, in aka ba da shi latti, to duk wanda aka ba latti ya riga ya gama amfani da shi, zuwa yake fa ya ba 'yan sari ya sarar musu, bai yi noman ba.
Ƙwarai.
Kuma gwamnati bayarwa ta yi don a yi noman. Ka gani? To yana da kyau ya zamana cewar a ba mutane ga aikin gona ya doso ko menene, a dinga yin sa, a dinga yin sa, a dinga manomi komai na hannunsa. Amma kada a ce ba za a fara rabon kayan nan ba sai watan 6, sai watan 7. To duk fa ƙoƙarin da shugaban ƙasa ya yi bai yi amfanin komai ba. Ko da ya yi amfani, shi yana tsammanin ya yi amfani, amma wallahi bai amfani jama'a sama da 25% ba. Amma a watan nan na 5 a ce an saki kayan aikin gona na damuna, to gwamnati ta yi daidai, kuma sai a bar wa Allah da ikonsa a ga abin da za mu samu a aikin gona. Amma lallai a wajen aikin gona zuwa yanzu muna nan akan na rani, kuma muna nan akan shirye-shirye na damuna. Tuni mun sa katafila da taraka da katafila da bulldozer da grader, mun sa tuni watannin 2 ma da suka wuce mun sa duk sun gyara mana gonaki. Kawai saurare muke yi mu ga ta ina gwamnati za ta shigo. To in za ta shigo, in ba ta shigo da wuri akan lokaci ba, ta yi latti, to shigowar fa ba ta amfani. Kuma a sani in an shigo a lattin nan, kayan ba aikin gona ake da shi ba, 'yan sari ne ake sararwa da shi, 70% na kayayyakin. Amma aka kawo shi akan lokaci, to 80% na kayan da aka karɓa wajen gwamnati to amfani ake da shi a aikin gona. Kuma dai kullum ina faɗa da gwamnoni da gwamnatin ƙasa su dinga ba shugabannin ɓangare-ɓangare dama a cikin harkar kayayyaki. Idan kuma su dinga ba dama, gwamna ya dinga ba da dama shugabanni na aikin gona ko na kasuwanci na ɓangare jihata, in aka ga ba a yi daidai ba, ƙofa a buɗe take, ga waya ku kira ku ko kuma ku rubuto takarda ku gaya min kuna son gani na, ku zo ku ganni. Haka minista na aikin gona fa, haka ba minista ba, idan abu zai ɓaci ko shugaban ƙasa ya bar ƙofarsa a buɗe kar ya kulle, in suka manoma suka ce suna son su gan shi, ya bari su gan shi. In ba haka ba zai fitar da biliyoyin kuɗi aikin a yi shi ba yanda yake so a yi shi ba. Yawwa, to shi ne kawai.
Na'am, to baga
Ai za mu yi wa kiristoci, za mu jajanta wa kiristoci ma mutuwar Fafaroma ko mu ƙyale su?
Na'am, to za a iya jajantawa, Dakta.
Eh, a sai ka ba ni izini.
Na'am, to kafin nan Za mu zo za ka mika tatsun da saƙon ta'aziyar.
Dan na ga ka fara wani zance.
Bari mu kalli ƙungiyar ku ta Patriotic Elders Forum for Justice and abubuwa da sauransu, da kuma ƙungiyar ta su Malam Ibrahim Shekarau. Kwana biyu ba ji ɗuriyar ku ba, wanda kuma ga abubuwa suna ta faruwa a ƙasa, musamman ganin cewar wannan yanki da kuka fito, musamman ma tun da ba ku ba ma batun maganan aikin yanki ba, kuna magana ne Najeriya ga baki ɗaya, amma akwai zarge-zarge masu yawa wanda suke ganin cewar ana fifita wani yanki akan yanki, musamman yankin arewacin Najeriya, ta wajen ba da mukamai, ta wajen yin manyukan aiki. Duk dai shiru kake ji kamar an aiki ba wa garinsa. Shin ina kungiyoyi irin naku suke, masu gwagwarmaya, masu fafutuka domin ganin cewar an samar da daidaito na adalci ma kowane yanki a Najeriya?
To, masha Allah.
A wajena Shekarau babban mutum ne, kuma mutum ne da ya nuna min ƙauna mai yawa da ba ma zan iya gaya ma ita ba. Mutum ne mutumina, kuma ana girmama shi a matsayinsa na shugaba a jihar mu, basarake, gwamna, sanata, shugaba kuma. To amma irin yanayin ƙungiyar daban take da yanayin ƙungiyar mu. Mu yanayin ƙungiyar mu, duk wanda ya taɓa Najeriya, duk wanda ya taɓa Najeriya, wato ya ci mata mutunci, to mu ƙungiyar mu ita Najeriya take karewa sharri ko ƙarya ko da ake yayata ta a ƙasashen waje ko a yayata ta a cikin ƙasa don a samu fitina. Ganin a wayannan abu da mai shugaban ƙasa ake zargin su da shi, idan zargin su ake yi, to jama'a, zargi fa ba kyau in zargin su ake yi. Idan kuma a'a, ba zargin sa ake yi ba, yana yin hakan, to ka san mu nan arewa, idan muka ce muna yi da mutum, to mu fa muna yi da shi. Arewa ita ce take yi da Tinubu, arewa ita ce take yi da Tinubu, kuma tana son sa har gobe. To amma fa kuma idan ya nuna baya son arewa, wajensu yake so, to gaskiya saboda Allah, duk da mu ƙungiyar mu ta ƙasa ce gabaki ɗaya, gaskiya saboda Allah, da yawa masu ra'ayin jin ciwon ana daƙile arewa, domin haka Obasanjo ya yi wa mutane. Aka ɗauki ƙasar nan aka ba shi 8. Mulkin farko ya ta ɗan yin baina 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 haka ne, ya taɓa nan ya taɓa, duk da haka abin da yake a can ya ninka tana. Daga ƙarshe aka bashi hawa na biyu, to ai sai kamar ma bai san yan arewa, tsakaninsa da arewa sai zagi, sai cin mutunci. Ya ce Aguiyi Ironsi, ba Aguiyi Ironsi ba, na manta sunan inyamurin nan. Wanda fa shi ya kashe su premier, yana cewa ai wannan ya ma aka kashe shi nan ya kashe premier. Saboda haka shi dama ba mai son a arewa ba ne. To ba ma son shi ya amfani da muƙaminsa ya lallaɓa a zaɓe shi kashi na biyu, ya mai da mutane sun wuce ma 'yan turin mota. Tunda kwanan nan mun ji ana cewa Akpabio, sunan waye ne Akpabio?
Shugaban majalisar dattijai.
Shine To wane ne na Abuja?
Shugaban Nyesom Wike.
Wike ne yake cewa wai in maganar zaɓe ce, in maganar siyasa ce, a ƙyale arewa su 2,000 size, in aka ba su 2,000.
Na za su iya zaɓen jam'iyyar APC.
Tinubu. To ba haka ba ne. Gaskiya saboda Allah, ni ina ƙaunar Tinubu kuma ina son sa, amma wallahi in ya juya wa arewa baya, to bakina ni ma zan fitar da shi gaba ɗaya in juya masa baya. Kuma ka san masu sauraron wannan program da muke miliyoyi ne, amma rediyon ku kawai. Amma galibi a sati nakan yi program sau biyu sau uku, ba na shirme ba, program na sanin me ake ciki a ƙasa ko a duniya.
Ƙwarai.
Saboda haka muna goyon bayansa, amma in ya ɗauki wancan tsari yake na Obasanjo, to in dai shi zai yi, wallahi ba za mu zaɓe shi ba, wallahi ba za mu zaɓe shi ba. In Allah ya yi shi da zami, in Allah ya yi da shi. Amma ni abin da nake wannan gwamnati ba na neman mata rigima, sai dai daɗi da sauƙi nake nema mata. In kayi aka yi magana, ya ji an yi magana, sai ya ɗau mataki. Ka san matakin da ya ɗauka?
A'a.
Ashe wannan mai ake tonowa na Bauchi da Gombe, ashe ya fi shekara ɗaya da daina aiki. Kamfaninnika ma sun fara ɗebe kayan aiki.
Subhana.
Amma alhamdulillah, to Alhaji, yanzu da Allah wanda ya muku wannan a gidanku yake, ka zaɓe shi? Kamar dai a ce ni ne wanka, ni Arewa wannan ka zaɓe ni in zaɓe ta.
Lallai dai kam.
Baka ce eh ko a'a ba. To saboda haka an ce yanzu satin nan da ya wuce an dawo da kayan aiki.
Kwarai da gaske.
Kuma sun samu akwai rijiyoyin mai ma da aka ce sababbi da za a buɗe a fara tono su a yanzu da na da, domin wurin da man. Kuma ina rufe bakin masu suka su ce kai shi ƙasashen, kai shi teku aiki ne, kai shi ina wahala ne. To ina jawo hankalin shugaban ƙasa, yanda 'yan Niger Delta suke yin ƙananan matatun mai na sata ma ko, to irin wannan man da aka tono ji nauyin kai a can manyan matatu na Fatakwal na ina, to su ma a yi musu ƙananan matatu a inda suke. Aka yi musu ƙananan matatu da suke, wani a arewa maso gabas da shi, wani a arewa maso tsakiya da shi, wani a arewa maso yamma da shi. Saboda haka ai maganar ma mutum ya ce wahala ce a ɗauke shi a kai shi Fatakwal ko a kai shi ina, ko a yi ma bututu shi a kai shi ina, a'a, a dafa shi a nan Alƙaleri ne, a dafa shi a Alƙalerin ko ya zama na ko a raba shi a ƙasa, tireloli su raba shi a ƙasa. Saboda haka a wannan mai da aka dawo aka fara tono, kuma an ce an gano sababbin rijiyoyi, za a ci gaba da tono. To lalle Tinubu ya nemi shiri da arewa. Kuma bayan wannan akwai bututu na gas da aka ce zai wuce har ƙasashen waje.
Kwarai da gaske.
Shi ma aikin an ce ya dakata, ya ɗan ja baya. Da ana aikin da yanzu gas ɗin pipe ɗin da yanzu ya kai Katsina. To amma har yanzu ko Kano bai shigo ba. To shi ma muna kira ga shugaba irin wannan muhimman ayyuka, su railway da ake cewa mu shirya za mu shiga jirgi daga nan zuwa Abuja. Tun fa Disamba ake mana wannan alƙawari. Ka gani, tun Disamba ake mana wannan alƙawari. Maganar railway din ma har yanzu bai zo Kano balle a ce an buɗe shi balle mu fara zuwa ba. Da tono mai, da buɗo gas, da ainihin railway ɗin nan, da hanyoyin motar mu da suka lalace ana fama. To lalle ne in shugaban ƙasa yana so arewa ta sake yi da shi, ya dawo ya ba aikin gona ƙarfi fiye ma da wanda ya bashi a da. Idan ya riƙe mana biyar ɗin nan, idan ya riƙe mana biyar ɗin nan, to ko zai je ya ɗauko America ma ya ajiye a ɓangaren su. Mu dai aka riƙe mana biyar ɗin nan arewa, to ya ɗauki America ma ya ajiye a ɓangaren su. A dai aka yi mana wannan, to an yi komai. Saboda me kaje nake faɗar haka? Mu nan arewa waje ne a cibiyar ciniki da masana'antu, kasuwanci da masana'antu. Muna nufin Kano, Kaduna. Kano ɗin nan ko kaya aka yi a Kaduna galibi Kano ake kawo shi. Kai na Lagos ɗin ma wasu lokacin, na Lagos ɗin ma wani lokacin nan ake kawo shi. Kuma mamaki ɗan Lagos ko ɗan jihar Yamma ya zo nan ɗin ya siya. To wanda yake sata ce ta kasuwanci da masana'antu, idan aka ba mu gas, aka buɗe fetur, aka buɗe hanyar jirgi, aka bunƙasa aikin gona, to mu an gama biyan shauran mu a ban mu arewa mun san yadda za mu ɓullo wa abun. Saboda me? Saboda a wayannan aiki duk da na lissafa ba baya fa aka ja su yanzu. Amma a dawo da su ci gaba da aiki, in kai wannan shugaban ƙasa shakka babu mu ba ko kwabo kake bamu ba, kuma ba waninka yake bamu ko kwabo ba, waninka baya bamu ko kwabo. Duk ƙoƙarin nan da muke, ba ma kai kaɗai ba, shugabanni da suka wuce da yawa mun yi fama a kansu. 'Yar'Adua, Buhari, wannan har shi kansa Obasanjo, babu abin da ba mu yi ba a kansu, amma har yanzu ba wanda ya gane cewar shugabanni suna da muhimmanci. Ba wanda ya gane kullum Najeriya karewa, Najeriya ba wanda ya to shi nan ku zo yan patriotic a samu wani aiki da za ku yi don ku dinga biyan ku da ma'aikatan.
Na'am.
Masu zagin Su kuna yi, mu ba sa yi da mu, amma mu a bar mu faɗi gaskiya wata shi tun da wanda ya shekara 45 za na ta shida, sauran shekara nawa ma.
Gaskiya dai ka Allah ƙara lafiya. Na to ina ganin dakta, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, mu bar ka dan huta, alabashi da muka dawo kuma sai mu daura mu leka ƙasashen ƙetare, inda wato shi shugaban kasa Donald Trump na Amurka a yau yake cika shekaru 100, an shi yake cika kwana 100 a karagar mulki. Kana kuma mu duba wato tarihin shi Papa Roman France da wato yayi ban kwana da duniya. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON. A yanzu kam za mu je mu ɗan numfasa, da zarar mun dawo shirin zai da. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tattaunawar tamu take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz. A yanzu kan shirin zai ci gaba. Dakta, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
A barka ka dai, na gode ma baka daɗe ba.
To alhamdulillah. A bari mu leƙa ƙasashen ƙetare. A yau shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake cika kwana 100 a kan karagar mulki. Shin ya kalli kamun ludayinsa, musamman a dangantakarsa da wasu ƙasashen duniya, musamman arewa maso wato Afirka maso yamma da wasu ƙasashen Afirka, da dangantakarsa da abubuwa da suka taso, ya kalli wannan kwana 100 na shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump?
To Donald Trump ya yi ƙoƙari ya amfani da ƙwarewa ya kai Amerika wato matsayar da take kai da kaɗan tana sauka, amma yanzu ya ƙoƙari da ban tsoronta da tattalin arzikinta, ya ƙoƙari ya kai wannan matsayin. To inda ya kuskure sai ya ɗebo abin da yawa.
Na'am.
Sai ya ɗebo abin da yawa.
Ya ɗebo abin
da yawan nan da ya ɗebo? Yawa, ya ɗebe da zafi kuma ya ɗebe shi yadda ba zai iya ɗauka ba.
Na'am.
Ko? Kaga buhun shinkafa ɗaya ne, Abdullahi, ko kai sai ka ɗauka.
Ya sani sama da shi.
To shi ya jibga kansa buhun shinkafa wajen 1000. Idan ai sai ka neme shi ba ka rasa.
Lalle dai kam.
Wato a tun da yake abu da yake yi har yanzu ma, ko ya ɗebi abu da zafi, in ya kira ka kuka zauna da shi, dama idan yana buƙatar buƙata 20 a wurinka, sai baka tsoro da 100 yake nema a gunka, kuma in baka bashi 100 nan ba sai ma kaza.
To fa.
Ko 15 ka bashi, ko 15 ka bashi, sai ka je shi. To shi so yake da tattalin arzikin Amerika da take ta kashe kuɗi a banza, kuma yana so ya kamfanin haraji wani 35%, kai hada mai 100%. Yana so kayayyakin China Kayayyakin China na daina zuwa America tun irin 2003 ko 2004 na daina zuwa America. Wallahi kafin na daina zuwa America ma, duk supermarket ɗin da ka shiga, shopping center da ka shiga, kayan ciki Allah sun fi kashi 50% duk kayan. Kuma America duk wasu daga kayayyakin nan da da masana'antun irin wannan kayan, amma ta yi ta a kan da ta koma China exactly ta bakwai.
Na'am.
Da na China. Amma ɗan adam shi kullum sauƙi ke nema.
Ƙwarai.
Ɗaya gwamnatin America sun janye ko me abin amfani ne, magani ne, sutura ce, menene, abin hawa ne, duka sai zama na America sai kasa yake kullum. Duk shugabannin America da aka yi in sun zo ƙoƙarinsu shugabancin America kawai sun mallaki America. Amma wannan shi ya gane cewar America ɗin fa tana gangarawa, ta kusa gangarawa, ruwa ya kawo mata iyana amma ba su sani ba.
To fa.
To tun kafin ruwa ya kai mata iya wuya, to yake so a yi amfani da wannan dabara ya yamutsa duniya, ya hargitsa duniya kawai don ya samu gindin zama.
domin ya tsamo ta.
Sai ya samu ya tsamo ta tattalin arziki, kan masana'antu, kan menene, kan siyasa, kan kwarjini.
Na'am.
Kaga an daina jin tsoron America. To yanzu yana ƙoƙari ya dawo, amma abin da ya ɗauko ba wai gani gani yake kowa a duniya yaron America ne ko kuma America yake bi. Sai ya zamana cewar ya ɗaura wannan kaza, ya ɗora wannan kaza, ya ɗora wannan kaza, to gaba ɗayan duniya shi ma sai ta tare ta ɗora masa. Saboda haka kenan yana nuna idan kayan China ya zo America na 10,000 ko 20,000, kaga an ɗora ma 100% ko?
Na'am.
Ko kayan America a siya a yi a siya ake sai da shi 10,000, su ma mai 20,000. Kaga kenan talakawan wannan waje ba su ba kayan a China, talakawan wannan waje ba su America. Kuma mutum ya ce lalle ne sai ya sai wayannan kayayyaki, ga irin kuncin da za a ɗora masu, domin da duniya tana kan subsidy na ƙasashe. To mu kaga kashi 7 ma ka ɗauke mana subsidy, ji wahalar da muka yi. Wato a nan ana nema a ɗauke wa duniya subsidy na kashi 10 ko kashi 10. Wato ana nema a ɗauke wa duniya kashi 10, ana sai da abu 10,000 ya koma 20,000.
Eh.
Misali, saboda haka a wannan ta sa America sun riga sun gano talakawan ta wani gefe zai kai America inda yake so ya kai, shi ma lokaci ke buƙata, domin duk inda ya bayar daga baya sai ya ba da tsoro, in ya samu abin da yake so zai bayar. Kullum yana haka, amma kafin ya je nan ai ka san ba shi kaɗai ne ɗan siyasa a America ba.
Ƙwarai.
To su kuma politicals, wato 'yan jam'iyyun siyasa na America, musamman bayar wacce suke gogayya da ita, su ma sun ci gaba da wayar da kan mutane cewar wannan fa zai sa talakawan America a bala'i da ba za su iya fita ba.
Na'am.
Domin in ya jawo wannan kuɗi da yake cewa ya laftawa can, ya laftawa nan, to fa su ma sun shiga uku. Sadda aka yi zaɓe, wato kafin a jefa ƙuri'a, ra'ayin jama'a da aka yi yana da 56, 57% a yau ko a jiya ko a shekaran jiya ya dawo 42 ko 44.
Na'am.
Wato ma'ana darajar tana sauka, ta sauka da 12, 10 zuwa 12.
Na'am.
Darajar ta sauka. Kuma ba a shugaban zanga-zanga da sun fito fili su ne masa zanga-zanga irin wacce take ba shi tsoro, musamman a New York, tun da shi ɗan New York.
Na'am.
To kuma New York ka san gari ne wanda yake a yawan jama'a ina jin shi ne na biyu. Wata Los Angeles ko ce ma New York ɗin shi ne na biyu. To a taƙaice dai garurruka manya sai an fara masa zanga-zanga Wannan tsari da yake so ya ɗora duniya a kai, su ba su yarda ba. To amma fa shi ma ya buga ribas yana ta sauka. To amma kafin ya sauko suke so su nuna wa Amerikawa wannan ba zai kai ƙasarsu inda su ba sa son ya kai ta. Saboda haka kawai dai abin da nake kira ga shi Trump, abin da nake kira ga shi Trump, wato ƙasashen da yake nema da fitina, ƙasashen da yake nema da fitina ya janye, ba ta da amfani a wajensa. Kuma da yake fitowa ƙarara ina nuna musulmi da musulunci ne baya so, baya jin kunya ya kai hari nan, ya kai hari can, ya kai hari nan, duk inda yake kai harin nan ƙasashen musulmi ke kaiwa. Kuma ƙasashen musulmin shi ba su yi ma komai ba. Wai me yasa ƙasashen musulmin nan idan su ma yanda Isra'ila take hararar su, su ma suna hararar Isra'ila. Yanda suke kallon Isra'ila, su ma Isra'ila, yanda Isra'ila take kallon su, su ma suna kallon su. In makamai ne, in koma menene, su ma sauran ƙasashen musulmi a shirye suke. To duk inda America take ganin sun yi shirin su sun ɓoye, ba za su tada fitina ba sai sun ga za a tayar musu. To duk irin wannan wurare, su Iran, su Yaman, su ina ne, duk inda ka je na kai farmakin nan, ko ka je na nuna Najeriya ta arewa da ɗan yatsa. To duk wannan tanade-tanadensa ne da ya saba yake ƙoƙarin ya ƙuntata ya takura musulmi. Kaga wancan da ya tafi Biden, ai muna tsammanin dai yanda yake da mugunta ya fi wannan mugunta. To amma kuma shi sai ya zama muna ganin ya ce zai ceci Palestine.
Na'am.
Ya ce zai ceci Palestine. To yanzu fa ana kashe Falastina kamar yadda sanda Biden yake sannan ake kashe Falastina.
Ƙwarai da gaske.
Ana rusa musu waje, ana hana su abinci, ana hana su ruwan sha, ana hana su wajen kwanciya, ana hana su magani, ana hana su komai. Su yanzu kamar wayan da suka zo dajin Allah. Kuma shi ƙara dawo da abu ya dawo kuma dan ya dawo ba, ai an san cewa ma Isra'ila Palestine ba za lafiya ba sai an samar mata ƴancin kanta. Kuma ba za a zauna lafiya ba sai an ƴancin kan. Amma ka ji wannan magana ta fara hawa hanya, yanzu ya zo ya narkar da ita, ya lalatar da ita. A taƙaice sai ci gaba ake da kashe su, baya maganar ruwa, baya maganar abinci, baya maganar makwanci, baya maganar asibiti, baya maganar komai, wajen aikin su, wajen noman su babu, wajen karatun su babu. Saboda haka Trump in dai bai gyaro ya dawo ya gyara ba, bai yi ba, bai kamata ya zama ya ɗau ƙarfi shine jagoran duniya ba. A nan muna goda wa Europe kuma muna goda wa Canada da a jiya jiyan nan ko shekaran jiya shugaban Canada sai da ya ce never ever Canada ba za ta taɓa zama a cikin ƙasar wa'yansu ba. Canada ƙasa ce mai 'yancin kanta, mai zaman kanta. Sanda ake kafa America, sanda ake kafa Canada. Canada bata saba, bata fasa a komai ba, ba su da buƙata 'yan Canada. Kaga inda ya ci zaɓe. Su biyu duk 'yan takarar kowanne ya ce bai yarda America ta mallake shi ba. Amma wanda yake kai saboda an ji shi ya fi furici mai ƙarfi fiye da wancan, saboda haka furicin nan ya sa sai aka zaɓe shi. Saboda haka ni ina ganin a Trump ya canja tsare-tsarensa, a sami sauƙi, a samu sauƙin yaƙe-yaƙen nan, fitine-fitinen nan, shi zai fi kuma ya samo wa ƙasarsa sauƙi da yake tsammanin zai sa. To ba duniya ce kawai za a shiga ƙuncin ba, shi zai shiga ƙunci, ƙasarsa ce za ta shiga ƙunci 60%. Tunda kaga Europe, duk zumuncin da yake tsakanin Europe, duk zumuncin da yake tsakanin Europe da America, zumunci ne fa mai ƙarfi. In ba a manta ba, tarihi ya nuna ya lokacin yaƙin duniya na biyu, Hitler fa duk ya mamaye Europe, Ingila ce kawai. Amma garin ya zo ya ceci Ingila, America ta zo ta ceci Ingila, a 'yan kwanaki kaɗan ji fa yadda suka kora Hitler baya. Can Rasha ta koro shi, nan kuma America da Europe sun koro shi, suka mai da shi a Berlin kawai, ya tsaya iyaka Jamus, ya tsaya iyaka Jamus. Saboda haka alaƙa ce mai ƙarfi, amma fa kaga a halin da ake ciki a wannan karan, kullum Europe suna zaman meeting, zaman taro, yanda aka sa musu tarnaƙi da dabaibayi To su samu tarnaƙi da dabaibayi da takunkumi, domin abin da zai ɗanɗana in Europe ta ja baya, China ta ja baya, ainihin duk shauran ƙasashen baya suka ja baya, to abin fa zai wa Amerika da take nake kwaɗayin ya kai Amerika wannan tudu, wato ba zai samu dama ba. Amma in ya ci gaba da ragewa, ai ko yanzu Ukraine ɗin nan duk fa gardamar da yake yi da shugaban Ukraine da suka zauna, cewa Amerika tana buƙatar ma'adani kaza, sai ka yarda ka sa hannu, Amerika ta zo ta ture shi, kuma sai da ya sa hannun. Ka gani? Sannan Amerika ta shiga zancen, da ta shiga zancen ma, ka ga yadda take masa wuni wuni, kullum za ta buɗe baki sai ta ce shi ne baya son a shirya, amma Rasha a shirye take za a shirya. To Allah ya shirya su, domin wannan matsatsi na duniya, su yaƙin nan shine ma ya ƙara sa duniya ta ƙara shiga matsatsi.
Ƙwarai. Amin.
Daga corona sai wannan yaƙi. Allah sauƙe corona, Allah sauƙe wannan yaƙi. Zaluncin fa da ake yi, kawo mata mafita.
Amin ya Allah.
Allah ya saka mata.
Amin. To amin madalla. A Asabar ɗin da ta gabata aka yi bikin binne shi Papa Roma Francis, wanda a kusan da yawa mutane sun yi maganganu da yawa a kansa, musamman wurin yunkurin ganin cewar an samar da zaman lafiya a faɗin duniya, a daina kashe-kashe, a daina zalunci da dai makamantansu. Na san dakta ya san lokacin da shi Papa Roma ya zo kan wannan kujera, ya ga irin aikace-aikacensa da kuma tarayyarsa da wasu ƙasashe, shugabannin duniya da dai sauransu. Menene dakta zai iya cewa?
To gaskiya wannan Fafaroma ya cancanci yabo, yabo mai ƙarfi, domin ana zaton an yi da yawa ba a samu mai taka tsantsan mai tsantseni irin wannan Fafaroma ba.
Na'am.
Saboda haka muna jajanta mabiyansa, kuma muna jajanta duk inda suke a duniya, amma na Najeriya su muka fi jajanta domin su ne 'yan uwanmu. Da kuma duk inda Kirista yake a duniya, mai bin Catholic, muna jajanta, ba kowane ma Kirista muna jajanta masa, kuma muna jajanta ƙasar Italy kujerar take, kuma muna jajanta Argentina da nan ce ƙasar su, muna jajanta musu, muna ba su haƙuri, muna addu'a kuma Allah ya kawo wani Fafaroman, Allah sa an tashi zaɓe a zaɓi ɗan Najeriya.
Na'am.
Ko?
Na lalle dai ka.
To, shirin kusa da kai. Fafaromomi da kake ji daga jahilin addini ta ɓangaren musulunci, ta ɓangaren kiristoci, su ne jahilai, ba sa son wani shugaban addini sai nasu kawai. Ba wanda ke fitowa wanda aka yi wanda fitowa fili Allah wani Isra'ila akan zalunci da take wa fili, su zagi Isra'ila yadda suke so, suna kan mulki. Faromomi kowanne ma da aka yi, wanda bai sani ba ne shi sai ya dinga cewa ai hanyarsa daban, inda mu mun yarda kamar hanyar mu ce tafi, mun bi hanyar mu, su ma sun yarda hanyar su ce tafi, su ma su bi hanyar su. Amma aka ce wanda yake tausayawa, yake jinjinawa, yake kulawa duniya zai kore Allah wani ina Allah wani duka ba wanda ya ce ina da wanda ya ce. To wannan gaskiya taka rawa. Ka san yayi ƙoƙarin ma ya zo Najeriya. Ina gode Allah, ina gode wa ƴan uwanmu kiristocin Najeriya da shi bai zo Najeriya ba. Na tabbata watakila ba zai rasa dalili da Najeriya ta jagorancin ƙasashen Afirka kan cewar mu ba mu yarda namiji ya zauna da namiji ba, mu ba mu yarda mace ta zauna da mace ba. Ka san Najeriya ce ta fi turjewa duk ƙasashen Afirka gaba ɗaya suka ce mu wannan ba tsarin mu ba ne, ba al'adar mu bace. Abin da ya ko da ba daidai bai kyauta ba, to a wani wajen ya yi abubuwa da yawa na kirki, kuma a wani wajen ya yi wani abubuwan da wannan ƙwaya ɗayan nan wanda duk jama'a ba su ji daɗi ba, kuma wannan ba za ta hana a yaba masa ba. Kawai dai a su masu yin abin Allah ya shirye su, maza ne ko mata, Allah ya shirye su. Na'am.
Na dakta, daga cikin wato mintunan da suka rage mana, akalla muna da minti 10 da ya rage mana. A Me za ka iya cewa kan matasa, musamman ma masu tasowa zuwa yanzu? Za ga ko kasuwanci ne, matasa sun fi son kawai abin da za su shiga yanzu yanzu, sha yanzu magani yanzu. Kuma matasan nan su ake amfani da su wajen bangar siyasa, wajen rubuce-rubucen ɓatanci na wani mai ake wanda ake jin kunya ko wanda ake jin nauyi. Sun ɗauki shafukan sada zumunta wuri ne kawai na cin mutuncin wani wanda ya saba da ra'ayinsu ko kuma ra'ayin mai gidansu.
To, ni abin da zan gaya wa matasa, amma kafin na gaya wa matasan bari in fara gaya wa iyayensu.
Na'am.
Dan duk wanda ke rubuce-rubuce ko ke tura ƙarya ko ke tura gaskiya a cikin wannan social media, ina da uwa ina da uba. Kuma ko da sun mutu ba su da rai, ina da ƴan uwa. To ya zamana cewar mu kula da 'ya'yanmu, duk abin da ɗanka yake ka kula da shi. Ka ga akan alheri yake, alheri yake shukawa ko alheri yake bazawa ko akan sharri yake, sharri yake shukawa, sharri yake bazawa. To kafin mu afkawa yara da nasiha, mu iyaye da yayye, mu ya kamata iyaye maza da mata mu bi 'ya'yanmu. Nan wanda baya yi ya koma yana yi. In ɗaya huɗu gare ka, biyar gare ka, 10 gare ka, ya zama kana da lacca da su a duk sati ko a duk wata cewa abu kaza Allah baya so, an yi kaza annabinsa.
To wannan haka yake masu kallonmu. A gashi shirin ya kwararo kuma gashi ana ta samun tangarɗa na sadarwa wanda ake samun rashin kyawun sadarwa, inda Dakta yake bayani akan wato iyayen matasa. Dakta, ban san ko Dakta ya dawo ba. Na'am.
Ci gaba?
Yawa, bismillah, ci gaba Dakta. Dakta zai iya ci gaba insha Allah.
Na'am.
Eh, Dakta ya ci gaba, ya ci gaba.
Na'am. Yawa, da ainihin a dinga ka dinga zama da 'ya'yanka maza ko mata aƙalla a sati ko a wata ko kuma kullum, ya zamana cewar kana nuna musu rayuwa wacce kai a baya ga yadda take, wacce kai shi sa ka zo ka zama mutumin kirki a yau. Rayuwa su wane da su wane da suka yi kuna yara, su ma ga halin da suka tsinci kansu sun ma zama manya. Saboda haka matuƙar muna son yaranmu su hau hanya, to daga gida za mu koma da gargaɗi da wa'azi da nasiha da kuma dole su bi hanyar da za ta wa jama'a amfani, ta yi musu amfani, ta wa ƙasarsu amfani. Sa'an nan mu zo kansu da kansu matasa. Kullum ina cewa matasa, yau taku ce kuma gobe taku ce. Duk wanda ya shekara 60 ko 70, to za ka ga in Allah ya yarda ba da jimawa ba ya kusa fita daga harkokin abin da yake a cikin ƙasar nan tamu, ma'ana abin da yake gudana a cikin ƙasar nan tamu. Saboda haka ku yi ƙoƙari daga gidajenku ku koyo tarbiyya, ku koyo abubuwa. Kar dan ina yin media ina ɗan samun kuɗi ya zamana cewar na yi wacce za ta cutar da Najeriya, ta cutar da 'yan Najeriya, ta kawo hargitsi a addini, ta kawo hargitsi da yamutsi a kudanci da arewaci ko ƙabila da ƙabila. Mu iyaye mune muku nasiha ku fita daga wannan, ba za ta sa goben ku ta yi kyau ba. Kuma da kanku duk wanda ko yayyensa suka gaya mai ya fita daga irin wannan layi, irin wannan hanya, dan gobensa ta yi kyau. Su da kansu, kuna jin ya tsaya layi, su da kansu wato ya zamana cewar su tsame kansu abubuwa da yawa na ainihin da zai ɓata ƙasa, zai ɓata rayuwarsu, zai ɓata cigabansu, zai ɓata daidansu.
A muna tare da kai, muna tare da kai.
Su tsame kansu, kuma iyayensu su dinga sa ido kullum me suke ciki, da su waye abokansu, su waye suke tare da su kullum. To iyayen sun haɗu da 'ya'ya Su yi ƙoƙarin da iyaye da yayye su rage abu da yawa daga tarbiyya da ta yamutse ta hargitse. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake ƙwarai da gaske, muna godiya. A daga ƙarshe bari mu kalli wasu batutuwa guda ɗaya zuwa biyu wanda ya shafi ɓangaren abin shafi siyasa, duk da ma dai ka taɓo shi na batun ɓangaren a yanda ita arewacin Najeriya take da muhimmanci da kuma tasirin da take da shi a dukkanin wajen wasu 'yan takara da makamantansu. Bari mu kalli shugaban majalisa, mataimakin shugaban majalisar da Honorable wato Barau Jibrin Maliya, da irin ayyukan da yake ta yi a mazaɓarsa da kuma yadda yake gabatar da ƙudurori a Najeriya, da yadda kuma baka jin suna tsoma bakinsu a cikin wani harigido na wani tataburza ko kuma da baka ko kuma wasu abu makamantansu. Me za ka iya cewa a cikin 'yan mintuna 7 da ya rage mana?
Su waye ba sa tsoma baki?
A shi Barau Jibrin baka jin sa a cikin wata hayaniya ko irin su Kawu Sumaila da dai makamantansu, duk abin da sukan jajirce ne wajen kawo ci gaba a yankinsu.
Wayannan da ka faɗa, a kaga san da yake waccan jam'iyya ta Kwankwasiyya ma ina yabansa, ina sa, kuma yanzu da ya dawo APC ma ina yabansa, ina son sa.
jam'iyyar APC
To da APGA gaba da riƙe a aƙidarsa, da APGA zai koma ita ce ta Inyamurai ko? To wannan mutum ina jinjina masa aƙida. Kuma shi da kansa Jibrin wato aiki ne ya kai shi ya samu kuskure a wajen da kuma siyasa ta shiga ciki, amma ba dan aiki ne ya kai shi ba. In kana son wani mutum kake mutumin kirki tsayayye mai girmama mutane, in kace Barau, to number one na Barau Jibrin ne. Haka kuma shi ma kansa Sumaila, ai Sumaila fitaccen gogaggen ɗan kasuwa ne, ai siyasa, amma da shugabanninsa saboda aƙidarsa mai tsauri da shugabanninsa sai suka yi ta rigima, suna daƙile shi. Shi da kake ganin Kawu Sumaila kamar zakaran da Allah ya nufa cara ne sai ya yi cara, kuma har yanzu yana nan yana cara. In yana kan aƙidarsa, ni dai har gobe ina tare da shi. In ya sauka daga aƙidarsa, ba na tare da shi. Haka na Barau Jibrin, kirkinsa da mutuncinsa da irin abubuwan da yake yi da sanatoci ba sa yi a nan, ko in dai zai ci gaba da taimakon mutane. Ni ko da butar ruwa bai taɓa taimaka min, butar ruwa ba na sai ya taimaka min, na fi sai ya taimaka jama'a, ko ba haka ba? To in dai zai ci gaba da wannan abun, a wannan hayaniyar ki za ta koma ce sauƙi, ai ta wuce ma. Ai tsarin aikin ya shi haka, shi a ganinsa wannan ne mataimakinsa, kuma shugaban majalisa ya yarda da kaifi da ƙwarewa da wayewa da ma'amalar jama'a, ya yarda Barau Jibrin din ya fi shi, shi yasa abu da yawa ake sa shi a gaba. To sun sa shi a gaban wannan zace, rigima zai yi da shugaban majalisa, rigima zai yi da Obasanjo, ko rigima zai yi ba Obasanjo ba, sorry, Tinubu, ko rigima zai yi da Tinubu. Saboda haka shi ya tsaya akan aikinsa, kuma garin aikin nan mutane waɗansu suka gan shi ba daidai ba, kuma a ƙarshe kaga an zo an gyara duk abin da ake koke-koke, ko da dai ba a ɓari a kwashe duka. Idan ciwo 10 aka a cuce mu da shi arewa, ko shida ko bakwai aka samu aka yaƙo, ai an dai samu ci gaba, kuma ana nan kuma ana tafi da ƙasar. Kuma idan ba dan da irinsu da muka sake samun dama-dama da irinsu da wancan na Maiduguri, a wannan
Sanata Ali Ndume. Sanata Ali Ndume.
Sanata Ndume. Da su da irinsu ko da wani lokaci a tsaye suke akan arewa. Saboda haka ni dai ina yaba musu, kuma da suka kawo da ya canza sheƙa, duk da dai shugaban jam'iyyar NNPP Dr. Inyabanom abokina ne, wannan mukami na shugaban 'yan kasuwa shi ne ya jefa min babban ƙuri'a ta mutanen kudu, kuma yasa suka jefa min ƙuri'a yau shekara 21 kenan ya jefa min a Abuja, yasa aka zaɓe ni shugaban 'yan kasuwa. A taƙaice na san shi mutumin kirki ne, duk da yana yanda yake Ibo ne, amma wallahi Ibo ne number one na kirki. Saboda haka Duk da jam'iyyar abokina aka bari aka dawo jam'iyyar ta ƙasa, to a wajena ni duk ɗaya ne, tunda ni ɗan kasuwa ne ba ɗan siyasa ba ne. Siyasar nan da ake, ba wata siyasa da ta taɓa min amfani, ko babu siyasar da ban zauna a ɗaki daga ni sai shugaban ƙasa ba. Daban-daban na ji shugabanni uku ba na zauna, ba a zancen ministoci, ba a zancen gwamnati. Amma wallahi tallahi Alhaji, kaji na rantse ko kaga tunda muka fara shirin nan ban rantsuwa ba, amma wallahi tallahi ba wanda ya wani abin da zan ce ya bani a da to gwara na Sambo, gwara na Sambo su yake cin a zaɓe sa lokacin Goodluck, ya sa da tara man yan kasuwa arewa a Lagos Hall yake ne na Kaduna, aka yi mitin, ya ba mutane kuɗin mai na mota. Ni kuɗin man ma da ya ban saboda haushi a nan ma na rarrabar da shi, tunda galibi ayyuka irin wannan da kuɗi na nake yi. Saboda haka a wuri na wannan tafiye siyasa da aka samu, Allah sa ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa, Allah sa kuma komai ya zama daidai, Allah sa sun biye mana duk abin da muke zuwa arewa guda biyar, five fetur, ga jirgin ƙasa, aikin gona, abeban nan duk masana'antu da muke so ya mana arewa.
Ƙwarai da gaske.
In dai ya mana arewa to shi za mu zaɓa, in fa bai mana ba, saboda Allah muna da shawara. Na'am.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Dakta, za mu da sa yaran sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu duka duka za mu jalin zaɓe shida a nan sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai kuma bakon namu da kuka ga mu tare da shi Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake dan kasuwa ne kuma masanin tattalin arziki, wanda Allah ya albarkaci rayuwarsa, sun ga shekaran jiya sun ga jiya, gashi kuma ana dama da su. Dakta ya shiga ƙasashen duniya daban-daban, ya samu lambar yabo na karramawa daban-daban da dai sauransu. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku na kimanin fatan mu tara da kuwa wani makon kuma idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.